Wasallam bai kan zama na babu wani arziki da Allah zai bashi fiye da Muhammadu Rasulullah. Mutane ta ko ina inda kowa ke kullowa da wasu jinsi daban inda suke da shigar shuɗaye sun ba da rayuwarsu ga mafi kyawun halitta. Waɗansu can koren shiga ne da su kuma ga manzon Allah suke nema. Ka lura da dandazo ta ko ina manzon Allah ake nema. Fararenmu, baƙaƙenmu, jajayenmu, shuɗayenmu, wanda suke tabbata ga wanda ya miƙa rayuwarsa ga Muhammadun Rasulullah. Ba dan shi ba da Allah bai kankara zunubi ba, ba dan shi ba da ba a ɗaukaka makaskanci ba, da shi ba dan shi ba da daraja ba ta zama ba. Shi Allah ya tare wa dukkan wata daraja wacce ake zato da wacce ba a zato, ta fili da ta ɓoye. Shi kuma Allah kaɗai yake so. Imani baya cika sai da shi, daraja ba ta tabbata sai da shi, bin Allah ba tabbata sai da shi. Wanda Allah ya bashi manzon Allah ƙoƙari zai sami ikhlasi da zama kuma lafiya da Muhammadin Rasulullah. Allah ya ba mu da manzon Allah ya kare mu saba masa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ɗan uwa masoya Muhammadin Rasulullah, wannan masallacin da kuke gani shi ake kira Masjidul Gamama, ma'ana masallacin girgije. Dan da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yana zaune da sahabbansa, ya zo ya zauna a gurin, sai ana garjin rana sosai, to shine sai girgije ya sauko daga sama ya zo yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inuwa. Lokaci ya shuɗe shi ne sai aka gina masallaci a gurin, ake kiransa da Masjidul Gamama, masallacin girgije. Kaga sunansa a rubuce, Masjidul Gamama. Allah ya samu dace ya ba mu da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine masallacin sarkinmu kenan, mu masoya Muhammadu Rasulullah, Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Shi masallaci da aka ce Sayyidina Abubakar shi ya fara ginin sa inda yake sallah a gurin, to kuma daga baya sai aka ɗauka masallacin ya zama kamar haka. Allahu wa rasuluhu a'lam.